Jam'iyyar Baba Buhari, tafiyar babban jagora wato Aminu Bello Masari. Mun karɓi jam'iyyar adalci, jam'iyyar Baba Buhari. Mun shiga rundunar adalci an ta Aminu Bello Masari. A Katsina ya zama na gwamna, shi ne zaɓin alhairi. Mai matasa, mai al'umma, ai Katsina ta kace ba ƙarya.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, sannunmu da kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shiri mai suna Yabon Gwani. Shirin Yabon Gwani wanda yake ɗauko masu ruwa da tsaki, jami'an gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin Right Honorable Aminu Bello Masari, don bayyana muhimman ayyukan da ake shimfiɗawa don ci gaban jihar Katsina da ci gaban al'ummar jihar Katsina. A wannan satin mun samu bakuncin mai ba gwamnan jihar Katsina shawara ta fannin harkokin tsaro, Alhaji Ibrahim Muhammad Katsina. Ranka ya daɗe, muna maka barka da halarta wannan shiri.
Assalamu alaikum.
Ranka ya daɗe, a al'adar wannan shiri duk wanda zai tattauna da shi yakan bayyana irin ayyukan da gwamnatin jihar Katsina take yi ƙarƙashin jagorancin Right Honorable Aminu Bello Masari. A wannan ofishi da kake jagoranta na mai ba gwamnan jihar Katsina shawara ta fuska samar da tsaro a jihar Katsina, wane irin ayyuka ne za ka bayyana wanda ake gudanarwa ta ƙarƙashin wannan ofishi domin samar da wanzazzan zaman lafiya a faɗin jihar Katsina?
Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ayyuka da aka yi ƙarƙashin harka ta ofishin mai ba gwamna shawara kan tsaro suna da yawa. Saboda harka ta tsaro ita ce harkar rayuwa da ke gudanar da al'amura na gwamnati gaba ɗaya da kuma sauran al'amura na al'umma gaba ɗaya. Sadda muka zo, kowa sai da halin da tsaro ke ciki a jihar nan, ya shiga wani hali na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya shiga hali na la hawla wala quwwata illa billah. To, mai girma gwamna ya ɓullo da tsare-tsare da yawa ganin cewa duk abin da ke so kai ma al'umma, in ba tsaro to sunan shi labari. Da farko dole sai an kwantar mutane da hankalinsu. Kowa tuna lokacin akwai hare-hare da ake kaiwa ko'ina, harka ta Boko Haram ba natsuwa, harka ta bandits ba natsuwa da sauransu. To, mai girma gwamna ya ɗauki matakai da yawa. Na farko dai an san da farko ya yi ƙoƙarin yin sulhu da waɗannan bayin Allah don a jawo hankalinsu, a nuna musu muhimmancin tashin hankali bai da kyau, a saurare su. In mutum ya ce ba ka saurare shi ke abubuwa, to an ba shi kafa shi ma ya faɗi me ke damun shi. Aka zauna aka yi shiri wanda ya samu ɗorewa kamar shekaru 2. Daga baya kuma wasu shaiɗanu suka shigo, matsaloli suka taho, aka ɓata wannan abu. Duk da haka gwamna bai gaji ba, ya ƙara ɗauko wani matakin wanda har ya shiga dazuzzuka, ya zazzauna da mutanen nan, ya sa rayuwar cikin haɗari domin ganin cewa an jawo ra'ayin mutanen nan su zo a tafi tare a tsira tare. To, bisa ga ganin cewa waɗannan matakai da aka ɗauka a wani fannin sun yi nasara, wani fannin kuma an samu matsaloli da yawa. To, shi yasa ya ce a sake nazari, a sake manhaja ta harkar tsaro, a ga me ya kamata a yi. Wanda a sabili da haka muka sa bincike ta fannin ilimi da masana ilimi me ya kamata a yi, inda muka gano cewa wannan matsalolin tsaro da muke fuskanta matsala ce ta cikin gida. Ɗan uwa da ɗan uwa ke rigimar nan, maƙwabci da maƙwabci, ɗa da mahaifi ma da sauransu. To shi ne aka ce kamata a ɗauko tsarin da za a sa sarakuna cikin tafiya, wanda ake cewa three tier security structure, wanda aka sa sarakuna da malaman addini da sauran al'umma. Aka yi doka aka kai ta majalisa, majalisa kuma ta zartar da wannan doka. Mai girma gwamna ya sa mata hannu cikin Disamba 2020 don a ga an tabbatar cewa sarakuna sun samu dama ta gudanar da aikin mulki na harkar tsaro ba tare da tsangwama ba. Wannan doka ita ce ta farko da aka fara yi a arewacin Najeriya kuma a ƙasar nan baki ɗaya. Saboda tun da Turawa suka yi amfani da sarakuna suka gudanar da mulkinsu, Tun daga lokacin ba a taɓa sa sarakuna cikin harka ta gudanar da al'umma ba, sai wannan karan da mai girma gwamna ya ga ya kamata a yi haka. Wanda kuma alhamdulillah ya taimaka mana ganin cewa sarakuna sun tashi tsaye, ba ma kamar mai martaba Sarkin Katsina da mai martaba Sarkin Daura, ganin an jawo hankalin al'umma, sun ba gwamnati haɗin kai kuma an gano bakin zaren. Kuma mai girma gwamna ya sa an ƙaddamar da kwamitin kula da wannan tsari ƙarƙashin mai girma sakataren gwamnati, wanda ta haka ake ganin cewa insha Allahu shigar sarakuna cikin wannan al'amari zai ƙara kawo mana sauƙin abu. Saboda me? Sun san ka, sun san asalin iyayenka, sun san mazauninka da sauransu. Kuma dama harka ta tsaro irin wannan rashin sa al'umma ciki shi ke kawo matsala. Sannan kuma gwamnati ta ɗauki matakai kala-kala, ba ma kamar yadda take ba jami'an tsaro haɗin kai, ta ba su tallafi, a taimaka musu a ga cewa sun zo sun yi aikin cikin sauƙi ba tare da wata tsangwama ba. Duk abin da suka nema gwamnati tana ba su yadda aikin su zai yi sauƙi. Abin da nake so jama'a su lura, jami'an tsaron nan ba su dai da yawa, kuma ba su isa ko'ina, kuma ba ƙarƙashin gwamnati ta jiha suke ba. To shi yasa sai gwamnati kuma wani doka inda ya ba da izini a ɗauki 'yan sintiri, wato 'yan vigilante, tare da haɗin kai da sarakuna, wanda aikin da muke kenan yanzu. Mun fara ɗauka aƙalla guda 1000, wanda jami'an tsaro sun ba guda 500 horaswa ta musamman, kuma suna aiki tare da su. Sannan kuma guda 500 ɗin su ma insha Allah kwanan nan za a kammala ɗaukar su a sa su cikin. So waɗannan na daga cikin ƙananan abubuwan da muke. Sannan sai kuma muka me ya kamata a riƙa yi, a faɗakar da al'umma, saboda idan ba ka ilmantar da mutane ba, ba su sanin me ake ciki. To kuma akwai matakai da yawa da muka ɗauka na ilmantar da mutane ta wurin gudanar da bitoci haka, seminars da conference da workshops wanda aka ma 'yan jarida, ƙungiyoyin addini, matasa da duk wani mai ruwa da tsaki. Sannan mun buɗe kafa wadda duk wani wanda ke ganin yana da shawarar da zai zo ya taimaka ma gwamnati da shawarar abin da ya kamata a yi a ci dunin wannan matsala, shi ma an ba shi dama. Bayan waɗannan matakai da muka ɗauka, sannan kuma mun sa cibiya ta amsar bayanai wadda ita ce ta farko zan iya cewa a Najeriya ma gaba ɗaya, ta gudun ta ko ta kwana ake ce mata, wadda Quick Response Center. Duk abin da ke faruwa idan aka yi mana bayani, to kowane jami'in tsaro zai samu bayani don a samu quick response ta abin da ke damun jama'a. To kuma yadda muke cewa jama'a suna ƙorafi in sun kira da wuya jami'an tsaron nan ke zuwa. Eh, dalili kuwa kamar yadda muka ce ba su da yawa, ba su isa ko'ina. Amma shi yasa muke ƙoƙarin mu ɗauki vigilante, mu haɗa kai da sarakuna, mu haɗa kai da duk wani mai ruwa da tsaki a ga an taimaka ma jama'a. Sannan kuma kamar sanda aka ɗauki 'yan makarantar Kankara, cikin sati guda aka amso su, wanda kuma shi ne na farko. Kaga an ɗauki 'yan Chibok wanda har yanzu suna can ba a maido su ba. 'Yan Dapchi ba a maido su ba har yanzu. Nan 'yan Kaduna da sauransu. Amma mu Katsina cikin taimakon Allah, cikin sati guda Allah ba mu nasara aka amso yaran nan. Sannan babban abin da muke yi, wanda kuma shi ne hanyar da ya kamata a bi a kawo ƙarshen wannan matsala, shi ne addu'a. Ita addu'a ita ce maganin kowace matsala. Ba mu dogara ga kanmu ba, ba mu dogara ga kanmu mun iya ko mun sani. A'a, ba mu da dabara, ba mu da wayo, ba mu da ƙarfi sai yadda Allah ya yi da mu. Wannan jarrabawa ce daga Allah, wadda kuma idan ka mai da al'amari ga Allah, Allah zai baka mafita. Mun lura cewa da Arewa ba haka take ba. Akwai amintaka, akwai aminci, akwai 'yan uwantaka. Amma yanzu an samu matsala. To me ya kamata? Dole mu koma ga Allah, mu yi tuba, mu yi istighfari, mu yi addu'o'i, mu yi sadakoki domin Allah ya dube mu da idon rahamar shi.
Da muddin Allah ya sa mana hannu cikin wannan al'amari, to sunan matsalar ma ta ƙare. So a taƙaice ka ji ɗan bayanan abubuwan da muke a Katsina ganin cewa mun samu dawwammamen tsaro, wanda insha Allah kuma muna fata a hankali a hankali ana inganta waɗannan abubuwa, Allah zai kawo mana ƙarshen wannan matsala.
Ranka ya daɗe, duk a ƙarƙashin wannan ofishi naka aka yi tunanin ƙara jawo sarakunan gargajiya domin a samu zaman lafiya a jihar Katsina, wanda an ƙaddamar da kwamitin da ya gewaya ya wayar da kan al'umma, wanda aka yi bayanai na ganin cewa kowane hakimi da magaji da mai unguwa su rinka tara al'ummarsu su tattauna da su duk kowane wata domin tattaunawa da gano matsalolin da suke ganin cewa ya kamata a ce an yi maganinsu. Ya zuwa yanzu wannan jawo sun da aka yi a cikin harkar tsaro, za a iya cewa abin ya haifar da ɗa mai ido, sannan kuma suna miƙo rahotannin da ya kamata a ce sun miƙo?
Alhamdulillah, gaskiya tun da muka yi ɗin wasu sun yi, wasu kuma ba su yi ba, saboda dalilai da yawa. Akwai waɗanda ba zaune suke cikin talakawan nan nasu ba saboda wasu dalilai na tsaro da kuma na gudanar da mulki, wanda shi yasa ba su gudanar da wannan kwamitoci nasu ba su ga sun fara aiki. Amma gwamnati ta riga ta ba da wannan doka, kuma ana tuntuɓa mu ga cewa kowane hakimi, kowane mai unguwa ya ƙaddamar da wannan doka, domin ita ce maslaha, ita ce kowa yana da hannu a ciki. Saboda idan muka ce za mu jira wani ya mana, to muna da matsala kenan. So alhamdulillah muna samun sauƙi. Kwanan da aka samu tashin hankali a hanyar Gusau Funtuwa da aka toshe, ai sarakuna muka amfani da su na Funtuwa da Faskari da Mai Ruwa, su suka sa baki muka yi kankara. Da jami'an tsaro ne aka tura, to abin ƙara lalacewa zai. So gaskiya alhamdulillah, ka san ita cuta ita ce ke zuwa gaba, amma waraka sai a hankali. Ana fahimta abin, su kansu sarakuna nuna masu bita su ƙara fahimta yadda za su yi aikin. Suna yin tambayoyi, mai martaba na ba mu haɗin kai akan haka. Insha Allah a hankali a hankali komai zai zo ya warware kuma a samu nasara akan haka.
Mai girma SA, gwamnati tana ƙoƙarinta wajen ganin cewa an samu ingantaccen tsaro da kwanciyar hankali, mutane su samu damar yin bacci da idanunsu guda biyu a gidajensu. Amma duk da haka nan wuraren al'umma suna ta ƙorafi wajen ganin cewa hare-haren nan ba a daina kai shi ba, na nuna cewa gwamnati ba ta iyawa, ta bari ana ta kashe al'umma. Me za ka iya bayyana wa wa'anda suke wa'annan maganganun?
Allah shirye su. Ko ba haka ba, tunda ba su fahimci kasan jahilci cuta ne. Na ɗaya, duk ƙoƙarin da gwamnati na Katsina ta yi, ina so jama'a su gane harkar tsaro ma ba ta bace. Harkar tsaro ta gwamnatin tarayya ce. So saboda haka wani abu ne na tallafi gwamnatin jiha ke yi, ba wai haƙƙinta ba ne. Gwamna dai shi ya ɗauka ya ɗora ma kanshi cewa bari ya yi. Amma ka karanta tsarin kundin mulkin Najeriya, harkar tsaro ta Federal Authority ce, saboda suke da 'yan sanda, suke da sojoji da sauran jami'an tsaro. So wanda zai zo ce gwamna bai yi, to bai fahimci mai aikin gwamna ba. Ina fata ka gane. Mu nan abin da muke, abin da yasa gwamnatin jiha ta shiga ciki saboda me? Ta ga cewa talakawanta an rage masu raɗaɗin. To ashe amarya in ba ta hau doki ba ta ɗaukar kara. Idan ba ce an gode ba, to kuma ba ka hana mai suka ya suka. Amma abin da ake so a aiki, kai ka san kai waye, me hukuncin ka, me haƙƙin ka, to kai. Saboda kullukum ra'in kullukum mas'ulun an ra'iyati. Mu abin da muke hange, abin da Allah ya ɗora mana amana mu yi. Amma magana cewa gwamnati ko yaya za a yi, kai ka sani cewa wanda baya yabon ka, an ce ko ka kama damisa ka ba shi, zai ce baka yi ƙoƙari ba. To mu ba yabon mutane muke nema ba, yabon Allah muke so. Saboda me? So muke Allah ya ga uzurin mu, ya ga ƙoƙarin mu. Yau in ka ce za ka biye ma mutum, to ba ka komi. Saboda shi mutum sunan shi butulu, ɗan adam butulu. Duk abin da kai mashi, in kanka ka yanka ka dafa ka bashi, to zai ce baka gwaninta ba. To.
Domin ba so muke mu burge kowa ba, so muke mu burge Ubangijinmu ya shaida mun yi daidai. Ka ji burinmu. Saboda haka ƙorafe-ƙorafen jama'a sai mu ce Allah ya shiri mai ƙorafe-ƙorafen ya gane cewa kamata ya yi a ba da shawara mu haɗu tare mu tsira tare, ba mai suka ba. So wanda ke suka ba ka hana shi, wanda kuma ke yabo ba ka hana shi. Amma fatan mu Allah kawo fahimta. Ya kai yanzu kana amfani da harkar tsaro kai siyasa, to sunan ka sori. Saboda shi ɗan ta'adda ba ruwan shi da jam'iyyarka, ba ruwan shi da ƙabilarka, ba ruwan shi da addininka. Shi abin da kawai ke tunani wanda zai kai masa samame ya cutar da shi. Saboda haka ita dama harkar tsaro ba a sa mata siyasa. So abin da nake so jama'a mu gane shi ne cewa ya za mu haɗu mu duka a matsayinmu na 'yan Katsina, 'yan Najeriya ko kuma mazauna Katsina, mazauna Najeriya, mu ga mun ba da gudunmawa mun kawo ƙarshen wannan abubuwa. Ba magana ce ta siyasa ba ko ta ɓangaranci ko wani abu. Kuma a gaskiya mu yi ma kanmu adalci, ina jin Katsina ne kaɗai jihar da ba a siyasanta da harkar tsaro ba. Su kansu abokan adawa, ni dai a nawa fahimtar, suna zuwa suna ba mu shawara, muna zama tare da su. Kaga dole ka ba mutum uzuri. Kuma da wuya ka ji ɗan jam'iyyar adawa a Katsina sun fito kafafen yaɗa labarai suna zagin gwamnati kan harkar tsaro ko kuma suna nuna gajiyawarta. A'a, tsakanin da Allah tare da su muke tafiyar nan, kuma suna taimakawa, suna fahimtar ina aka dosa, kuma suna ba da shawara. Dole a yi ma kowa adalci. So saboda haka in akwai inda ake wannan soke-soke, to kila wani wuri ne ba nan ba. Amma mu nan kam tsakanin da Allah Katsina tsintsiya ce maɗaurin ki ɗaya, tare muke tafiya tare da kowa, kuma ana ba mu haɗin kai kuma muna godiya. Gaskiya muna yabawa. Shi ne tsabar gaskiya.
A kwana-kwanan nan ne kotu ta bayyana 'yan bindigar daji a matsayin 'yan ta'adda, wanda har yanzu shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙi ya sa ma wannan takarda hannu a kira su a matsayin 'yan ta'adda. Gashi kuma mutane suna ta maganganu. Ko akwai wani ƙarin haske da za ka yi dangane da wannan?
Kuma abin da nake so mutane su lura, ba wai ko an maida su ɗan ta'adda ko ɗan bindiga ko waye ba, ba shi ne ba. Mu abin da muke so shi me ya kai mu ga haka, kuma ya za mu yi ta. Ko an maida su 'yan bindiga ne, ko an maida su 'yan ta'adda, ko an maida su bandit, ko me aka maida su. In matsalar tana tare da mu, ba mu san yadda za mu yi da ita ba. Sunanta dai matsala. Mu abin da muke so tallafi ta yaya za mu ci ƙarfin wannan matsalar. In fact, ina so jama'a su lura, mu a Katsina abin da muke tunani beyond wannan matsalar, mu ma mun wuce wannan matsalar ma. Haka nan sai mu ce to mun zauna da ita kenan, a illa masha Allah. A'a, komai yana da iyaka. To yanzu mu abin da muka fara yi a Katsina, me za mu yi bayan wuce wannan ta'addancin? Mu koma ma zamantakewa da mu'amala kamar yadda ake da. So ka ga mu yanzu hankalinmu ma mun lura ashe in muna yawan maganar banga ko abin bandit waye waye, ashe ci ma baya ne. Sauran al'umma suna maganar me za su yi na ci gaba. Mu muna maganar faɗa. An wuce wannan, ya zama ƙauyanci da jahilci. Yanzu gwamnati ta yi shimfiɗar da za mu kai ilimi a ƙauyuka, a rugage, jama'a su fahimci, su bari abin da suke ba kyau. Mu haɗa kai da malaman addini a kai masu ilimin addini. Sannan kuma gwamnatin tarayya ta ba mu tallafi na kuɗaɗe wanda yanzu za a je rugagen nan a yi musu asibitoci, a yi musu makarantu, a kai musu abubuwan da ya kamata a kai na jin daɗin rayuwa. So mu Katsina abin da muke shi ne wato shimfiɗa da za mu yi ta wuce wannan abin da ya faru da mun bashi baya. Ka ji halin da muke ciki. Shi yasa muke ɗaukar waɗannan matakai yanzu da ganin cewa mun wuce wannan maganar me ya faru, a'a, me yasa ya faru, kuma me za mu yi kada ya ƙara faruwa. So ka ji mu turbar da muke a Katsina shimfiɗa ce yanzu wadda za ta kai mu ga beyond banditry a arewa. In kana tsaya kullum kana tunanin an kashe, An kama, to yaushe za ka ci gaba? Ya kamata mu wuce wannan. Kuma insha Allah Katsina mu turbar da muke shimfiɗawa kenan. Tunaninmu ya dawo mana. Ya za mu zauna mu fahimci juna kamar ƙasashe kamar su Burundi da sauransu haka suka yi. Akwai ƙasashen da sun yaƙi fiye da namu, amma suka yanzu sun dawo sun fahimci juna, sun gyara, kuma yanzu arzikinsu ya dawo musu. To abin da muke so mu Katsina kenan, ba wai a sa a ce yau an kashe wani, an kama wani, an mun wuce wannan yanzu insha Allah.
Jajircewa da sanin ya kamata da kuma tabbatar da abin da ake so a yi a ƙarƙashin wannan ofishi na mai ba gwamna shawara akan harkokin tsaro ya sanya aka kawo ka a wannan ofishi. Za mu so mu ji yaya dangantaka wannan ofishi da ainihin majalisar zartarwa.
Kamar yaya?
Alaƙar wannan ofishi da ofishin gwamnatin, ofishin mai girma gwamna wajen miƙa buƙatu.
Ba shi ƙirƙiri wannan ofisin ba, wace alaƙa ta yi kai ka ƙirƙiri abu?
Wajen miƙa buƙatu na samar da wasu abubuwa wanda za a magance matsalolin rashin tsaro a jihar
Kamar wajen buƙatu. Ai da ba a yi da baka ji wannan nasarorin ba. Ko ba haka ba? Kai fa ka ƙirƙiri abu. Kai kike ba shi kuɗin zai gudanar da aikin shi. Kai ke kula da shi. Akwai abin da ya wuce wannan? Ai da za a samu a riƙa samu ana yin mu sauran wurare ma da ake mana, to Katsina ta wuce haka. Mu ai in ka lura da ba gwamna ya ba mu waɗannan haɗin kan ba, kuma ya sa mu turbar da ya kamata mu yi, ai da mu kawo inda muke ba. Shi kullum ai burin shi me ya kamata a yi, ya kuma ya kamata a yi, wa ya kamata mu tuntuɓa. So duk wani matakin da ya kamata a yi na yin nasara ya riga ya ba mu wannan. Duk wani goyon baya, wani tallafi ya ba mu. Me ya rage? Mu ke da bikin da za mu maida tunda an yi mana, kuma fatan mu Allah ya sa mu zama 'ya'ya wanda ba za mu ba wanda ya ba mu amanar nan kunya ba.
Duk wata buƙata da kuka miƙa babu tsaiko a nan?
Babu. Babu. Ba mu taɓa samun tsaikon ba, kuma babu. Shi yasa nace maka Allah sa mu zama 'ya'ya, mu maida bikin da aka yi mana. Da tsakaninmu da Allah sai alhamdulillah, kuma shi kuma tsakaninmu da shi sai fata alheri, shi ya yi nashi. Duk wanda ya ce maka ga amana zo ka taya ni aiki, ya gama. Kuma ya ce maka ga yadda nake so ka mana aikin, kuma ga abin da ya kamata ka yi aikin nan. So tsakaninmu da Allah muna mishi fatan alheri, kuma muna roƙon Allah ya taimake mu, mu tallafa mishi ya samu ya gama lafiya, kuma amanar da Allah ya ba mu Allah ya taimaka mana mu sauke lafiya.
Kasancewar lokacin da ake ɗiban wa shirin ya kawo jiki, da wane saƙo ne za ka yi bankwana da masu kallo?
Na farko dai godiya ta musamman kan yadda jama'a ke fahimtar mu kuma suke ba mu haɗin kai. Na biyu kuma kira a ƙara fahimta, a ƙara haƙuri. Na uku kuma shi yafi muhimmanci, a yawaita addu'a. Addu'a ta fi ƙarfin komai. Idan abu ya fi ƙarfin mu, bai fi ƙarfin Allah ba. Kada mu gajiya. Addu'o'in nan da muke, Allah na jin mu, kuma mu san cewa wannan ta'addanci da muke fuskanta jarabawa ce daga Allah, ya ga ya za mu yi, ai da ba haka muke ba. To da kuma wannan jarabawa ta zo ta same mu, idan muka mai da al'amura ga Allah, insha Allah za mu zo mu wuce su. So fatan da muke kenan a jama'a a fahimci haka, a ba mu uzuri, a taimaka mana da addu'a da shawara da kuma duk abin da aka ga ya dace na samu hanya don mu yi nasara. Saboda ba don mun fi wasu ba ne muke zuwa muna yi. A mu ma don muna 'yan Katsina ba da gudunmuwar mu daidai gwargwado yadda za mu iya yi. Tare da fatan Allah ya sa a fahimce mu haka kuma a ba mu.
Masu kallon mu, iyakacin abin da ya sawwaka kenan a cikin wannan shiri na Yabon Gwani na wannan satin, wanda yake bayyana irin ayyukan gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin Right Honorable Aminu Bello Masari. A madadin wa'anda suke taimakawa shirin yake zuwa gare ku da gidan rediyo da talabijin na Bakandamiya da yake kawo maku wannan shirin, ni madugun shirin Sani Sa'idu Farfaro nake cewa Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali da ƙaruwa arziki a ƙasar mu ta Najeriya baki ɗaya da jihohinmu.
Ya bara na gaida babban sarki Allah mai sai ya tallamarina, ba zan iya bar rubuta ya mun na zo ne zan wake gwanina. Yan Katsina ku taru ku ji ni sannan ku karɓi duk.
Sakona na zo da tambura mai daɗi ga lafuza cikin zance na. Jihar Kano garin mai na gado, Katsina na taho in kwana. Mai farin jini zan waƙe ko in ce mashi ka sharna. Ga shugaban ƙasa ga gwamna, kun gansu 'yan tagwayen juna. Ba a faɗa da ikon Allah, shuri bakin cikin mai gona. Janar Buhari ikon Allah, sannan Aminu Bello Masari.
APC muka karɓa.